Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda 'yan jarida kuwa sun samu abin yi, don tuni akalan labarinsu ya juya kan Ummi da Dr. Hisham. Gidan TV kuwa kai tsaye suke haska shari'ar tare da fuskar Ummi da Dr. Hisham da suka fara muzanta tun kafin abu ya nisa. Da ƙyar alƙali ya sa kotun ta nutsu, kana suka ɗora da abin da kowa ya ƙagu da ya ji daga bakin Adda Kulsum. Barista Al'amin ya ce, shin ko za ki iya faɗa mana sunanki da abin da kika sani akan wannan mata mai suna Nadiya da kuma Dr. Hisham? Jinjina kai Kulsum ta yi kafin a hankali ta shiga ba da labari akan duk abin da ta sani. Tun daga lokacin da Farin ta sanar da ita abin da ta sani akan Ummi, da yadda suka fara faɗi tashin ganin sun tara shaidun da za a fahimce su, kuma a yadda da su, har zuwa lokacin da suka haɗa yadda za su ɗauke Salma. Da irin yadda Ummi ta sha yi wa Adda Kulsum barazana har lokacin da Kulsum ta dawo daga kai Salma wajen Aisha, ta ji sharrin da Ummi ta yi wa Farin, ta nufi ɓangarenta don son kawo ƙarshen abin. Yanda suka dake ta suka ɗauke ta kai har rayuwar da ta yi a gidan babu abin da ta ɓoye, sai kuma zuwa lokacin da Aisha ta je ta fitar da ita, wanda ita ma sai yau ta san Aishar ce. Gaba ɗaya sai kotun ta ɗauki wata irin kabbara. Wasu masu raunin zuciya tuni sun fara zubarwa da Farin hawaye, bare ma waɗanda suka taɓa jiranta. Bare ma waɗanda suka taɓa jiranta da mummunan kalma ko tsokana. Jikin kowa a sanyaye yake, hatta da 'yan jaridar da suka yaɗa labarin a wancan lokacin sai da suka kunyata da tarin nadama. Abba kuwa kasa riƙe kukan da ya taho masa yayi, kawai sai ya sunkuyar da kanshi ya shiga kuka mai cin rai. Dada da Yadukko da suka san komai sai abin bai ba su mamaki sosai ba. Bayan wasu 'yan mintuna kotun ta ƙara ɗaukar shiru, yayin da Barista Al'amin ya juya kan Farin. Cikin taushin murya da wani irin tausayinta ya ce, Farin, me yasa kika ƙi faɗar gaskiya tun a wancan lokacin? Me yasa baki sami iyayenki kin yi musu bayanin yadda za su fahimta ba? Kuka Farin ta sa kafin cikin sanyin murya ta ce, ba za su yadda ba, kuma ina jin tsoron abin da zai faru da su. Saboda Ummi da rayuwarsu take min barazana, wanda na san cewa duk abin da ta faɗa za ta iya aikatawa. Kowa a gidanmu ya yarda da Ummi saboda ta biyo musu ta hanyar da za su tausaya mata. Abbu ya yarda da Ummi yadda ba kwa zato. Duk lokacin da na sa faɗa masa sai ya sanyayar min da jiki ta hanyar yabon Ummi da halayenta. Cikin wani irin kuka ta ci gaba da cewa, ni ba su yarda da ni ba amma sun yarda da Ummi bayan ni ce ɗiyarsu. Ni ce suka yi wa tarbiyya ba Ummi ba. Ba su dubi ƙanƙantata da ƙuruciyata ba suka juya min baya. Abbuna ya daina so na, ya daina kula ni. Na yi cuta a matsayin mahaukaciya amma bai taɓa zuwa ya kalle ni ya ce Farin ya jikinki ba. Duk sanda zan dawo hayyacina sai dai na ga Dada a kaina da Yadukko da Mama. Daga baya ne na kuma samun yardar ‘yan uwana waɗanda da taimakonsu ne na samu kaina. Idan kowa ya guje ni, ina ganin bai kamata Abbuna ya guje ni ba, ko da kuwa na aikata abin da ake zargina da shi. Daga ƙarshe ne na gano cewa komai ya faru ne saboda shi. Shi ne silar komai, tunda saboda soyayyarsa aka jefa rayuwar 'yarsa da ta ɗan uwansa a garari, har ma da 'ya'yan 'yan uwansa. Dada ce kawai take sona, mahaifina baya sona. Ta faɗa tana ci gaba da wani irin kuka mai tsuma zuciya tare da durƙushewa a ƙasa. Numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa. Babu wanda kalaman Farin ba su sa kuka ba. Hatta da alƙali sai da ya janye glass ɗinsa ya goge ƙwallon da ta zubo masa. Da sauri Barista Al'amin ya ɗago ta yana cewa, a'a Farin, kar ki mana haka. Muna buƙatar ki, kar ki yi abin da zai sa mu rasa ki. Saboda ke ɗin haske ce, fitila ce ga rayuwarmu. Saboda kin haske rayuwata da hasken musulunci. Ina alfahari da ke, al'umma na alfahari da ke. Juyawa ya gurin alƙali yana cewa, ya mai shari'a, tabbas ba a yi wa Farin adalci a gidansu ba. Duk abin da ya faru da ita su ne suka jawo tun kafin Farin ta kai haka ta fara yaɗa addinin musulunci, wanda shi ne shaidar haka. A gaban idanuna Farin ta musuluntar da kusan mutum 50 da kalamanta da saninta na addini.
Tabbas irin su Farin sun yi ƙaranci a duniya. Yanzu mai irin wannan halin ce har za ta iya kashe mutane ta hanyar tsabace su? Girgiza kai ya yi yana ci gaba da cewa, na ɗauke Farin na kai ta cikin gidanmu cikin ahalina saboda farmakin da maƙiyanta suke kai mata. Don ta zauna a ƙarƙashin kulawata, ashe ban sani ba ni ne a ƙarƙashin kulawarta. Farin ta zauna a cikin waɗanda ba yarenta ɗaya da su ba, kuma ba addininta ɗaya da su ba. Amma hakan bai sa ta ƙyamace su ko nuna musu cewa ita ta fita ta bambanta da su ba. Ɗan shiru ya yi kana ya ci gaba da cewa na yi farin ciki da ƙaddarar Farin saboda ta zama sanadin haske a cikin rayuwata da rayuwar ahalina. Farin ta musuluntar da ni, ta musuluntar da ƙannena guda biyu, ta musuluntar da amintaccen yarona. Ya mai girma mai shari'a, kana ganin cewa irin su Farin abin ƙyama ne kuma abin banzartarwa? Ina ma ni ma zan sami yarinya kamar Farin. Cewar alƙali yana kuma goge ƙwallon idanunsa. Wata kabbara ce ta kuma tashi a cikin kotun, wasu har kana jin shashshekar kukansu. Shiru kotun ta ɗauka yayin da barista Al'amin ya juya kan Ummi yana cewa har yanzu kina da ja akan shaidun da muka kawo? Dubansa Ummi ta kana ta ce na ji na amince, amma kar ku ƙara cewa ni ce na kashe Abban Tsakiya. Ba ni na kashe shi ba. To waye ya kashe shi? Cewar Salma da take sako kanta cikin kotun cikin dogon hijabinta har ƙasa. Hannu Ummi ta ɗaura a ka saboda yadda take ji kamar za ta zare abubuwan, kamar sun yi mata yawa. Amma kuma Salma me ta sani akan kisan Abban Tsakiya? Tunanin da ta yi ne ya sa ta ɗago kanta ta zuba wa Salman idanu. Barista Alamin ya ce ya mai shari'a, wannan ita ce Salma, kuma daga bakinta za mu ji yadda aka yi Ummi ta zama sanadin mutuwar mijinta. Gyara tsayuwa Salma ta yi kana ta fara bawa alƙali da masu kallo labarin abin da ta ji Ummi na faɗa a waya ita da Dr. Hisham, wanda sanadin jinsa ne ya sa Ummi ta yi mata wannan allurar saboda ta tabbatar za ta faɗa. Ta tabbatar za ta faɗa wa Farin. Ta ce ji ne suna magana akan allurar da za su yi wa Abban Tsakiya su ƙarasa shi ta yadda babu wanda zai yi zargin wani abu, kuma za su ɗora alhakin kisan akan Farin. Dr. Hisham ya ce saboda kin ji haka ne ya sa kai tsaye za ki ce mu muka yi kisan? Idan ba ku kuka yi ba, waye ya yi? Take wasu irin gumi suka shiga karyewa Jamila, cikinta kuwa babu abin da yake sai ƙara. A matuƙar razana take, tun ɗazun take duban hanya don ta ga ƙarasowar dadinta, amma har yanzu shiru kake ji. Yanzu idan Ummi ta faɗa ya za ta yi kenan, waye zai fidda ta daga wannan bala'in idan dadinta bai zo ba? Zubawa Ummin idanu ta yi, zuciyarta kamar za ta yi tsalle ta faso ƙirji. Tunda suka fito daga asibitin Mr. Matthew yake masifa tamkar wanda zai ari baki. Bakinsa har kumfa yake yi. Jin zuciyar shi yake yi kamar za ta fashe saboda ƙuna, saboda tashin hankali da masifar da ke cinsa. Sam bai fahimci inda suka dosa ba. Sai da ya gaji dan kanshi ya shiru yana ajiyar zuciya, sai a lokacin ya fara maido hankali kan hanya. Kafin ya juyo ya dubi James tare da cewa James, wai ina za mu je ne na ga kamar tafiyar ta yi nisa? Banza James ya yi da shi sai ma ƙara gudun motar da ya yi. Mr. Matthew ya kuma cewa wai James, a ina za mu samo yarinyar ne? Ina cewa neman ta muke, amma har yanzu ba mu je ko guri ɗaya da za mu neme ta a can ba. Sai a lokacin James ya magana ya ce ka kwantar da hankalinka, tuni na sa a je inda take a ɗauko min ita. Yanzu zuwa za mu yi mu jira ƙarasowarsu. Mr. Matthew ya ce amma ai da mun tsaya a wajen gari ko? James ya ɗan kalle shi kana ya ce na fi so mu yi kisan a inda ko gawarta ba za a gani ba. Kuma hankalinmu sai ya fi kwanciya idan muka kashe ta a wajen da yake da sirri. Da wannan kalaman James ya kashe bakin Mr. Matthew. Da sauri Mom ta matsa kusa da mama, sannan cikin tashin hankalinta da bai kai nasu ba ta ce da gaske kike mama? Su Nala sun musulunta? Wani banzan kallon mama ta watsa wa Mom kafin ta ce bakin maida ni mahaukaciya a lokacin da nake so ki fahimci abin da nake nufi ba. To ga abin da nake jiye mana kenan. Kuma tunda har Kara ta musulunta, na san Nala da Benja ma suna kan hanya tunda duk bakinsu ɗaya. Shi yasa na ji daɗin dawowar Matthew, na san zai yi maganin abin tun yana ɗanyensa.
Sai a lokacin Mom ta tuna da abin da Daddy ya faɗa na cewa zai je ya kashe Farin duk inda take. Da sauri ta kama hanyar fita daga ɗakin cikin tashin hankali da fargabar da ta ji ta same ta a lokaci ɗaya. Mama ta bi ta da kallo, a tunaninta ita ma za ta je ɗaukar matakin da ya kamata akan ƙara faruwar wani abu makamancin haka. Mai Napep Mom ta tare ya kai ta har gida tana sallama. Tana sallama shi ta faɗa gidan da sauri, ko gaisuwar mai gadin su bata saurara ba. Ta faɗa falon tana ƙwalawa Khadija da Nala kira. Har yanzu ɓaure yana gurin bai je ko ina ba, fitowa daga inda yake ɓoye. Kusan awa 2 yana kallon mai Napep ɗin da ya kawo Mom. Kafin ya samu damar yin wata magana ya ji an cafke shi tare da zurawa hannunsa ankwa. A lokaci ɗaya aka ce masa arrested. Ɗaga hannuwansa ya tare da juyowa yana kallon jami'an tsaro suka yi gaba da shi. Babu abin da yake yi sai tsine wasu Ummi don su ne suka jawo masa fitowa. Shi kuma son kuɗi ya hana shi tunawa da cewa 'yan sanda fa neman shi suke yi ido rufe. Lokacin da suka Khadija suka ji kiran da Mom take musu, ba ƙaramin ruɗewa suka yi ba. Don a lokacin duk sun baza littattafai, Khadija tana koya wa Kara karatu. Kafin su kimtsa Mom ta faɗo ɗakin kamar an jeho ta, sai duk suka yi cirko-cirko suna duban juna. A hankali Khadija ta durƙusa gaban Mom tare da cewa, "Mom, ki yi mana duk irin hukuncin da kika ga ya dace da mu, ko da kuwa hukuncin kisa ne. Ba za mu damu ba tunda mun riga mun samu tsira, muna yi wa kanmu fatan aljanna." Fatima ma durƙusawa ta gefen ‘yar uwarta tana mai haɗe hannayenta guda biyu, sannan cikin zubta hawaye ta ce, "Mom, mun riga mun miƙa wuya tunda mun san cewa wannan ranar za ta zo. Amma ba mu damu da duk hukuncin da za ku yi mana ba in dai har ba za ku ce sai mun bar addinin Musulunci ba." Zuba musu ido Mom ɗin ta yi na wasu 'yan sakanni. Daga bisani ta ja ajiyar zuciya tare da cewa, "Me ya burge ku da har kuka yanke wa kanku shiga addini ba tare da sanin mu ba?" Khadija ta ce, "Mom, abubuwa da yawa suka burge mu a cikin wannan addini, kuma lallai mun yarda cewa shi ne addinin gaskiya. Allah ne kaɗai abin bautawa ba wani ba, domin shi kanshi abin da muke bautawa muka yarda shi ne Allah, to shi ma Allah ɗaya ne ya halicce shi, ya aiko shi gare mu don isar da saƙon gaskiya. Don haka muna jiran hukuncinku." A hankali Mom ta kamo hannayensa ta tayar da su tare da jansa har zuwa bakin gadonsu. "Na daɗe ina kwaɗayin Musulunci, dama ce ban samu ba." Suka ji muryar Mom kamar dirar mikiya. Zuba mata idanu suka yi don son gaskata maganarta. Jinjina musu kai ta yi tare da cewa, "Zuwan Farin shi ya kuma samun kwaɗayin shiga Musulunci." Ta faɗa tana yalwata fuskarta da murmushi. Khadija da Fatima suka rungume mahaifiyarsu cikin farin ciki. Khadija ta ce, "Mom, to me yasa tuntuni baki shiga ba? Lokaci ne bai yi ba, yanzu gashin da ya yi zan musulunta a hannun 'ya'yana." Rungume ta suka kuma yi, daga nan suka koya mata kalmar shahada ta maimaita. "Alhamdulillah, Allah ya sa mama da Daddy ma suna da rabo." Cewar Fatima da take tattara littattafan karatunsu. "Amin," Khadija ta ce. Mom ta ce, "Shi ɗan uwan naku babu shi a cikin addu'ar?" Khadija ta zaro idanu tare da cewa, "Wai Mom, wai Mom, ai Bros ya riga mu karɓar Musulunci. Mu ma sai yau Farin take faɗa mana saboda tsananin riƙo da amana." Wasu tarin ƙwalla ne suka cika idanun Mom, tana jin wani sanyi a ranta, sai kuma tunanin inda suka shiga ya faɗo mata. Ta ce, "Wai har yanzu Benja da Farin ɗin ba su dawo ba?" "Ba su dawo ba Mom, amma dai mun yi waya da ita, suna lafiya. Kotu za su wuce, kin san yau ne sauraren shari'ar Farin ɗin." Ajiyar zuciya ta sauke saboda yanzu ta tabbatar ba za su haɗu da Mr. Matthew ba, duk da cewa ta san barista ba zai taɓa barin wani abu ya same ta ba. Kotu. Barista Al'amin ya ci gaba da cewa, "Muna sauraren ki, ki faɗa mana idan ba ke ce ba to gaya mana wanda ya yi, don kuwa tabbas kina da hannu a kisan. Shi yasa muka sa 'yan sanda suke bibiyar ki ta ko'ina. Duk da cewa hakan da muka sa suka yi yana daga cikin san a takure ki guri ɗaya don kar ki samu damar cutar da ɗayanmu." Haɗiye miyan bakinta ta yi kana ta ce, "Amma dai idan na faɗi wanda ya yi ba yana nufin ni ce na yi ba ko?" Barista ya ce, "Nadiya, ki ba mu amsa, idan kuma ba ki da ita ni ina da amsa da kuma shaidar cewa ke ce kika yi kisan da sa hannun likitanki Dr. Hisham. Duk shaidar da za ka bayar ta gaibu ce tunda ba ni ce na yi kisan ba." Ummi ta faɗa cike da ƙwarin gwiwar cewa a wannan karon tana da gaskiya. Barista Al'amin ya kuma cewa, "To waye ya yi?" "Jamila ce ta yi, amma ni babu ruwana kuma babu sa hannuna."
Cewar Ummi tana nuna saitin da Jamila ke zaune, tamkar za a ce ket ta zura. Gaba ɗaya sai kallo ya koma kan Jamila wanda a jikinta babu inda baya rawa. Tuni idanunta suka fara zub da ƙwallar baƙin ciki da dana sani. Barista Al'amin ya ce, Jamila, ko za ki iya ƙarasowa? A hankali ta miƙe ta fara takowa a hankali yayin da take jin kamar ta kifa saboda idanun da suka yi mata yawa. Barista Al'amin ya ce, ki faɗa mana cikakken sunanki da kuma dangantakarki da Hajiya Nadiya. Jamila ta ce, sunana Jamila Adam kuma ni ba 'yar Najeriya ba ce domin ba a nan aka haife ni ba. Sannan babu abin da ya haɗa ni da Hajiya Nadiya, hasali ma ban taɓa ganin ko mai kama da ita ba. Tiryan-tiryan ta shiga labarta masu yadda aka yi ta zo Najeriya da kuma abin da ya kawo ta har zuwa lokacin da Ummi ta bata allurar da za ta yi wa Abban tsakiya. Da sauri Ummi ta tare numfashinta da cewa, kul, kar ki sake ki fara laƙaba min sharrin kisa ba da sa hannuna kika aikata ba. Kin yi ne kawai don wata manufarki da ni ban sani ba. Alƙali ne ya doka gudumarsa tare da cewa, Nadiya, kar ki kuma yin magana ba tare da an baki dama ba. Kotu ba wajen wasa ba ne, ki nutsu mu yi abin da ya kamata. Haɗiye yawu ta tana jin wani irin tsoro na ratsa ta. Ji take kamar ta yi layar zana ta bar kotun. Barista Alamin ya dawo da dubansa kan Jamila da ta fito ta tsaya kanta a sunkuye. Ya ce, Jamila, kina nufin Hajiya Nadiya ita ce ta baki allura kuma ta umarce ki da ki yi wa Alhaji Abubakar? Eh, Jamila ta faɗa idanunta na kan ƙofar kotun da take cike da 'yan jarida. Bayan wasu 'yan surutai ne kuma kotun ta kuma ɗaukar shiru kamar babu halitta a cikinta. Sai da alƙali ya 'yan rubuce-rubucensa kana ya ɗago kansa tare da gyara glass ɗin da ke fuskarsa. Sannan ya gyaran murya ya ce, Jamila, ke ce kika kashe Alhaji Abubakar kenan? Kuka ta saka saboda rashin sanin amsar da ya kamata ta bayar. Daga can bakin ƙofar kotu kuma hayaniya ce ta kaure tsakanin 'yan sandan da suke ƙofar, wanda sai da hankulan lauyoyi da alƙali ya koma wajen. Alƙali ya ce, ya kamata ku san cewa nan kotu ce ba wai kasuwa ba. Wani ɗan sanda da ke bakin ƙofar ya ce, mai shari'a, wasu mutane ne suke son shigowa bayan an sanar da su cewa babu guri, kotun a cike take. Shi ne ba za su iya tsayawa a waje ba suke kokawa da mutane akan dole sai sun shigo. Wani daga cikin mutanen da ke wajen ya ce, yallaɓai, sun ce zuwansu yana da muhimmanci kuma ya shafi shari'ar da ake yi, suna so a ba su dama su shigo. Alƙali ya ce da ɗan sandan da ke wajen ya shigo da su, kana ya umarci mutanen da ke cikin kotun da su yi shiru. Tsit kotun ta yi, kowa na fatan ganin ƙarshen rikicin da makomar kowa. Wata lallauya ajiyar zuciya Jamila ta sauke ganin dadinta da mom ɗinta ne suka ƙaraso. Alƙali ya ce, ko su waye kuma da me kuka zo? Dr. Adam ya gyara tsayuwarsa kana ya ce, ni sunana Dr. Adam kuma mahaifin Jamila wadda ake tuhuma da aikata laifi mafi muni, wato kisa. Barista Alamin ya ce, ba tuhumar ta ake yi ba, kai tsaye za mu iya cewa ita ce ta yi tunda ta faɗa da bakinta. Ta karɓi allurar da Hajiya Nadiya ta bata kuma ta shiga har ɗakin Alhaji Abubakar. Dr. Adam ya ce, har yanzu baka ce ta yi allurar ba. Abin da muke sauraro daga bakinta kenan ka shigo. Cewar Barista Al'amin kenan yana juyawa don fuskantar Jamila, wadda ya nuna tamkar bai taɓa saninta ba a rayuwarsa. Ya ce, Jamila, muna sauraron ki, ki gaya mana yadda aka yi kika kashe shi. Shin kin yi masa allurar ko wani abu daban kika yi masa? Jamila ta ce, ban yi masa allurar ba, kuma ban yi masa wani abu bayan allurar ba. A taƙaice dai ban kashe shi ba. Take kotu ta ɗauki hayaniya sai da alƙali ya tsawatar. Ummi kuwa zaburowa ta kamar mai ciwon hauka ta ce, idan baki kashe shi ba, uban wa kika kashe? Dama na daɗe da sanin cewa da akwai abin da kuke ƙullawa ke da ubanki. Mutumin da har gawarsa na gani. Ya Dukko ta ce, idan kin ga gawarsa, shin kin ga fuskarsa? Gaba ɗaya sai kallo ya koma kan dattijuwa. Ya Dukko, jarumar mace mai kyawu da kyakkyawar zuciya. Barista Al'amin ya ce, ya mai shari'a, muna buƙatar ganin Yadikko a nan don ga dukkan alamu tana da abin cewa ko kuma na ce kyakkyawar shaida akan kisan ɗanta. Jinjina kai mai shari'a ya yi don shi yanzu abin ya daina ba shi mamaki. Sai al'ajabi ne ma yake yi ya rasa bakin magana. Ya daɗe bai saurari shari'a mai cike da cakwakiya da abubuwan ɗaure kai ba kamar wannan. Da haka kawai ya saki baki da ido har da hanci ya kuma baza kunnuwa don ya ji ya aka yi aka haihu a ragaya.
Ni ma dai Mama Al'amin jira nake in ji shin ya aka yi aka haihu a ragaya. Kuma na san masu sauraro kuna jiran ku ji haka. Ku ci gaba da kasancewa da ni Mama Al'amin domin ci gaba da sauraron wannan daddaɗan labari.